Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 211. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Yayi Fauzan ya ɗan lumshe idanuwansa yana kau da kai. Wallahi ba kishin AA yake ba. Nadamar auren Nibras na tsawon shekaru yake ji a zuciyarsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A fusace AA ya nufe ta, babban yaya ya riƙe sa. Abba daga baki ɗaya zuciyarsa ke bugawa, daga shi har Umma murya a sanye kira sunan Nibras. Amma sai cikin tsawa cewa ta yi, "Abba, ka bar ni, ka ƙyale ni. Ba shi ya ce ya iya mugunta da taurin zuciya ba? Shekara nawa ina nuna masa abin da ya dace, yana wani basar da ni shi mai taurin kai. To zan kashe yaran. Ba shi kenan ba na ga ta ɗanyen kai? Idan kuma yana son rayuwarsu sai ya zaɓa amsar soyayya ta ko su mutu." A fusace cikin ƙaraji AA ya ce mata, "Wallahi ke ma kuwa da sai na kashe ki, na kashe uwarki da kaf zuri'ar gidanku. Idan kuma ke kin cika ke ‘yar halak ce, ki kashe su mana." Ƙoƙarin kuwa watso su damsta take yi, ai da sauri Manal ta zube a ƙasa ta kinelin tana kuka da roƙonta. Haka Ummu kukan take yi. Daidai nan su Umma suka shigo. Dan a gaban su Fauzan ya kira ta a waya, sai ta ce musu tana zuwa. Jin shiru sosai gashi ta fita a ruɗe ya saka suka aiko Rufai da ta dufa. Sai ta koma a rikice take sanar da su babu lafiya gidan fa a sashin AA. Shi ne suka taho. Sai ga sake bama da Amira. Dan yadda babban yaya fito su ma ya rikita su. Na jima ma haka jin shiru, ga yanda yaya Fauzan ya fito ya sa ita ma ta fito. Sahiba uwar gulma ta kira Nuratu da ke sashin mami ta ce ta fito gida babu lafiya. Uwan gala muguwa tana zuwa ta ga me ke faruwa, ta koma ta cicciɓo mami ta sa a wheelchair ɗinta ta turo ta suka taho sashin AA. Tsoro kuma ya hana ta magana, ga bacci a idanuwanta. Ganin fa al'amarin babba ne, Umma ta kiran Arke da ke sashin baki a waya. Sosai ake lallashin Nibras, ga 'yan biyu na kuka na tashin hankali saboda riƙon muguntar da ta yi musu. Amma ta ƙi sauraron kowa, wai wallahi sai AA ya ce yana son ta sannan. Shi kuma ya ce sai dai ta mutu. A halin daren ba su taɓa ganin masifa makamanciyar wannan ba, duk abubuwan da suka faru da su a rayuwarsu. Wannan wani irin shaiɗanci ne kuma? Anya ƙwaƙwalwar Nibras yana lafiya kuwa? Shegiya shiru-shiru da ita, ashe shaiɗaniya ce mai zaman kanta. Arke ya fahimci zuciyar Nibras ba a bushe take. Sai kawai ya ce a samu katifa a sa a ƙasan, hakan kuwa aka yi. Saman ya fara haurowa cikin ƙaraji ta ce masa, "Wallahi duk wanda ya hau upstairs ɗin nan a cikin ku sai na saki yaran nan a ƙasa sun ragargaje." Shak Arke ya tsaya a step na biyu da ya taka. Sai kuma ya kalle ta da kyau ya jingina da bango ya ce mata, "Nibras, ke musulma ce kuwa? Ke musulma ce anya kuwa?" "A'a, ba ma gujiya ce." Ta ba shi amsa a gadarance. Da alamar hakan, ya faɗa cikin jinjina kansa. Alama ya ma babban yaya da yake saitin inda take ya ci gaba da jan Nibras da magana. Ita ma tana mayar masa cikin zafi. Abba na riƙe da AA don jikinsa tsuma yake yi, kawai burinsa ya kama Nibras ya ɓalla ta kawai. Ummu na rungume da Manal da ke durƙushe tana kuka sosai, ga wajen CS ɗin tana mata zafi. Tana jin kukan yaranta har cikin ranta. Ya Fauzan kam ya kife kansa ne a kafaɗar Abba ta ɗaya ɓangaren, shi ma ya yi shiru. Karab idanuwan Nibras ya hango mata alamar da Arke ke ma babban yaya da hannu. Da sauri ta jiya tana kallon babban yaya ta ce masa, "Wallahi idan kuna son yaran nan kada wanda ya zo inda nake." Tsayawa da babban yaya da ya fara fusata shi ma abban ya yi. Sannan ya dubi Nibras cike da lallashi ya ce mata, "Dota, please ki saurare ni, yaran nan ba su ne suka yi miki laifi ba. Ki ji tausayin su, kin ji? Kalli yadda suke kuka, kalli yadda mahaifiyarsu ke kuka." Cikin sauri ta ce wa Abba, "Abba, ai kukan daɗi take yi, ita ba tana jin kanta wata shegiya ba? Ta mamaye zuciyar Ajuwar ta hana shi kallon kowace mace. To ita ma tana da zaɓi. Ko ta saka mijin nata ya ce yana so na, ko kuma ta rasa ‘ya'yanta. Don haka Manal, tunda sai kin bashi umarni yake ji, bismillah." Ta yi magana tana yi wa yaran wani mugun riƙon da ya saka su sandarewa da sabon kuka. Rawa sosai jikin Manal yake tsabar yadda ta ruɗe, bata ma san ta bar jikin Umma ba, ta koma gaban AA ta tsuguna tana kuka mai ban tausayi ta ce, Yaya Ajuwar, dan Allah dan girman Annabi ka ce kana son ta, kar ta kashe min yara, ka tausaya min bestie. A zafafe ya kalle ta ya ce, har abada na ce ina son wannan dabbar, ki batta idan ta kashe su. Ki batta idan ta isa ta kashe su mana. A fusace Manal ta miƙe tsaye cikin rufewar ido da ƙaraji ta ce masa, saboda baka san zafin haihuwa ba, baka san wahalar ɗaukar ciki ba. Kalli yadda take azabtar min da yara 'yan kwanaki 13 kacal a duniya. Amma kake faɗin har abada ka faɗa mata kalma ɗaya. Anya kana da tausayi Ajuwat? Wacce irin busasshiyar zuciya ce wannan? Ta kasa ƙarasawa saboda kukan da ya sarƙe ta. Wani irin zafi kalaman da suke masa a zuciya. Ko dan zuciyar tashi a sama take dama? Sannan yadda ta yi sai yake ganin kamar ma babu kishinsa a ranta. Rashin kishi kuwa na nuna babu soyayya. Eh, bai san zafin haihuwa da rainon ciki ba. Amma duk raɗaɗin da ta ji ya yi imani da Allah ko bai ji kwatankwacin nata ba shi ma ya azabta a yi. Saboda ko da can idan ciwon kai tai sai ya ji a jikinsa balle rainon gudan jininsa. Wani kala zuba mata idanuwansa da suke ƙara kaɗawa ya sosai cikin ƙunar rai har furucinsa na nunawa ya ce, saboda ba kya so na da ƙauna ta har kike biye ma wannan wawiyan na amsa ina son ta. Bayan kin san menene matsayinta a wajena. Manal, saboda ba kya kishi na so kishi. Har wannan maganar kishi da so kake a wannan gabar Ajuwat. To na ji ba na son ka, ba na kishin naka, ‘'ya'yana kawai na sani. Wallahi idan ka kashe mun su a dalilin taurin kan nan naka wallahi sai na barka har abada. To ki bar ni mana. In kin bar ni sai me? Na ce sai me, zan mutu ne? Yanda yake maganar yana wani irin ture ta zaka san AA baya cikin hayyacinsa kamar yadda ita ma ta fita a nata hayyacin. Gaba ɗaya Ummu sai ta ƙara ruɗewa. Haka masu Abba. Wannan wace irin masifa ce kamar waɗanda asiri ke cin su. Magana Abba da Ummu ke musu amma ba sa ji. Manal tsiwa AA zuciya. Sai da babban yaya abin ya kai shi bango ya musu tsawa. Cikin nuna su da yatsa ya ce, duk wanda ya sake magana a cikin ku sai na mare shi. Wanne irin shirme ne wannan? Kanku kuke son kunna wa fitina ko me? Ga abin da ke da muhimmanci amma kuna neman ɗaukar wata hanya ma daban? Ya Rab! Cikin kuka Manal ta ce, yaya so yake ta kashe mun su? Kawai ya ce yana son ta da bani yarana shine abu mai wahala. Wallahi ta kashe su ne ma mutuwa zan yi. Sai kuma ta matsa da sauri ta durƙusa tana fuskantar Nibras tana roƙonta cikin haɗa hannayenta duka biyu. Babu koɗar Nibras da ranta ke mata fes yanda suke fitina ta taɓe baki da faɗin. Ki ma daina wahalar da kanki Manal. Rayuwar 'ya'yanki ko mijinki ya ce yana so na. Yanda kuma ya saka aka saken ke ma wallahi sai ya saka an sake ki zan ba da yaran nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kan Manal neman bugawa yake yi. Ga cikinta na zafi kanta juyawa yake alamar jininta ya haura sama. Yu duhu ya fara mamaye ta. Sai kawai jinta suka yif. Ayi Alhaji AA ne ya fara zabura kanta sai Umma da Abba. Shi ma ya Fauzan da babban yaya suka sanya salati. Da wannan damar Arke ya fara jan ra'ayin Nibras da bakar magana. Ai kuwa sai hankalinta ya rabu biyu. Kan Manal da ya Fauzan ya ɗauko ruwa za a zuba wa da Arke da take zagi. Babban yaya na matsawa a hankali a hankali har ya zo bayanta. A baza ta yi damƙe yaran. Ai kuwa sai ta shiga kokawa da shi, shi ma bai san ya wanke mata fuska da mari ba. Babu arziki ta saki yaran. Daidai AA na miƙewa ya mai da Manal jikin Ummu. Sai ihun Nibras kawai suka je wani ɗauke ta da mari. Hankalin Arke da babban yaya na kan yara. Yaya Fauzan da su Ummu na kan Manal. Su Ummu na ƙasa. Aiko Allah ya sake ba ma AA dama ya ja ta ƙi ya kicin da ita. Ihu take na neman ceto. Daidai nan sauran mazan suka nufo don amsar ta kawai ya danna ma ƙofar kicin ɗin da ya saka ta ki. Ya kuwa ɗaura daga inda ya tsaya na jibgar Nibras. Gaba ɗaya hankalin kowa ya ƙara tashi. Wasu suna dukan ƙofa suna kiran sunan AA kar ya kashe ta ya saka kansa a masifa, amma ina ba ma ya ji. Tun suna jiyo kukan Nibras har suka bari. Sai da ya sumar da ita sannan ya buɗe ƙofar ya jawo ta ƙi kamar kayan wanki. Duk wanda ya zo zai tare shi kuwa kawai sai dai ya hankaɗe shi gefe.
Sai dai ka ji mutum tim a ƙasa. Daidai inda ta tsaya da su twins ɗin ya zo kawai ya ɗaga ta cak ya wantsalo ta ta yi ƙasan downstair ɗin. Don kwashe mata ƙafafuwa AA ya hankaɗa ta wajen. Gigitaccen ihun da ta saka ne farfaɗo da Manal. Gaba ɗaya su ma suka miƙe akan AA, wasu na rige-rigen saukowa downstair. Shi ko a jikinsa, sai ma wani irin zamewa da ya zauna ya jingina da gilas ɗin wajen ya zauna kansa a duƙe. Irin na matsanancin mutumin nan a baƙar zuciyar nan kawai sai ga hawaye. AA fa akwai zuciya ta bala'i. Kawai idan baka taɓo abin da zaka ga zuciyar ba ne sai ka ɗauka mai rangwame ne, muskilancin kawai ya iya. Da gudu Manal ta zaburo ta yi wajen. Ta inda yake ta zo ta leƙo ƙasan, sai kuma ta hango Nibras wanwar a downstair ɗin. Ko don idanuwanta a burkice suka ma bata gane akan me Nibras ɗin ta faɗa ba. Zabura ta za ta bar wajen, AA ya riƙe hannunta tare da janyo ta baya. Ta yi saurin fusgewa kawai ya fusgo ta ta faɗa jikinsa sai kawai ya ƙanƙame ta. A ƙasan bene kam tuni su Umma sun sauka ƙasa. Hajiya Marjiya ta saka yatsarta a hancin Nibras da san bata numfashi. A ruɗe ta ɗago, daidai nan ita ma mama ta saka hannunta a wuyan Nibras ɗin ta ce, "A da ranta su ma tai ku bani ruwa." A guje aka kawo ruwa aka sheƙa mata, a firgice ta fasa ihu. A firgice ta fasa wani ihu. Sai kuma ta kasa ci gaba saboda wahala da yanda ilahirin jikinta ya amsa. Tabbas da ba don Allah ya taƙaita al'amarin akwai katifar da aka sanya ba, babu abin da zai hana ɗayan biyu ya faru. Ko dai Nibras ta mutu ko ta karairaye, ko kuma ta samu matsalar laka. A hakan ma wani gigitaccen ihu ta sake saki da aka motsa ta sai kuma ta yi yalab, alamar ta sake suma. A sama kam kowa hankalinsa na kan twins. Yaga kayan jikinsu twins ɗin kawai babban yaya da yaya Fauzan suka yi don ba su da haƙurin zaman cirewa. Nan suka shiga dudduba yaran Arke da su Umma na taya su. Muhammad ne ya ji ciwo a hannunsa shi ya sa kukansa ma ya fi na Ahmad yau. Arke da ke ɗan matsa hannun yaron na sake Arke da ke ɗan matsa hannun yaron ya sake sakin kuka ya ce, "Ya ji ciwo a hannun nan, bara na dubawa ke asibiti ta ɓangaren ƙashi ya zo yanzu yanzun nan ya duba kar ya tsami." Sai a lokacin suka sauko su ma. Dan falon sama bai kai girman na ƙasan ba, ya yi musu kaɗan. Mami da a karo na farko ta ji wani irin nauyi a ƙirjinta tana zaune a wheelchair ɗinta ta zuba ma Nibras idanuwa kawai. Bata ce tana son su twins ba saboda daga jikin Manal suka fito. Amma wallahi ji ta zuciyarta ta mata nauyi da abin da Nibras ta yi musu. Sanda AA ke magana cikin ƙaraji nan ma jinin ta tsitsinkewa ya dinga yi. Da gaske fa tana son AA, kai tana son yaranta ma fa. Karo na farko zuciyarta motsawa take da shauki mai girma a kansu da kan mahaifinsu da take ƙoƙarin ganin ta danne a tsakanin nan. A sama kuwa AA da Manal ne kawai suka rake. Dan tun da ya janyo ta jikinsa ya matse ta ya wani lamshe idanuwa sai furzar da huci yake yi akai-akai kawai ya kife kansa a jikinta. Ita ma ba ta da wani ƙarfin ƙwace kanta don azabar da take ji a wajen CS ɗinta cikinta ma ya ƙulle. Babban yaya na tsaye a hanyar benen don in har suka bar wajen dukkaninsu AA ya tashi ba su ma ba. Ko mutuwa Nibras ya kanta zai sake yi. Idanuwansa idan ya buɗe sai in kana da juriya da jarumta za ka iya ci gaba da kallon su. Saboda yadda suka kaɗa suka juye gaba ɗaya. AA fa akwai masifar nacin faɗa. Yanda ka san kurma haka yake a nacin faɗa baya mutuwa. AA fa akwai masifar nacin faɗa. Yanda ka san kurma haka yake naci faɗansa baya mutuwa. Shi yasa ko zamanin Manal ta takalo faɗa ya tafi rama ko kwana da kwanaki yake yana bibiyar yaro. Shi yasa ake tsoron faɗansa. Nauyin da Manal ta masa a jiki da wani irin fuska da numfashinta yake yi ne ya ɗaga masa hankali. Nan ya ɗago ta da sauri yana kallonta. Ina ta sake sumewa fa. Girgiza ta ya shiga yana kiran sunanta. Hakan ya sa babban yaya matsowa da sauri inda suke. A kan hannun Manal idanuwansa ya fara sauka ta dafe wajen CS ɗinta. Har jini ya fasa kayan baccinta ya nuna a hannunta. Hankali tashe ya ce mata, "Jini kuma?" Da sauri AA ya kalle sa. Babban yaya nuna masa hannun Manal. Cikin sauri ya kama hannun ya ɗaga, jini ne kam tabbas.
Rigar ya janye jikinsa na ɓari. Tabbas wajen ne kuwa ke jini. Sai ya fasa ƙara sosai yana miƙewa da ita. Su Ummu na ƙoƙarin dawowa sannan ya sauka da sauri babban yaya da ke biye da su ya musu bayani. Arke ne ya ce, "A yi kawai mu je asibiti." Ai kafin ma su fito AA ya saka Manal a mota. Allah ya soki na hannun direban Abba don motarsa ce. A tsawace ya kwala kiran sunan direban. Sai gashi da gudu don su ba san me ke faruwa ba. Gaba suka yi aka bi su da twins da Nibras, sannan mazan ne kawai suka bi su. An ce matan su zauna tun da dare ne. Duk da ma asuba ta gabato don kusan ƙarfe 3:40 a lokacin. Haka suka haƙura dole ba don sun so ba. A nan Kano kam rayuwa ta ladabtar da Husna. Don horon da Sagir ya mata yi matuƙar tasiri a kanta. Duk da shi ma dai ya wahali ƙwarai da gaske saboda mutum ne mai yawan buƙata. Duk wanda ya ga Husna a yanzu dole ta bashi tausayi, ta canza matuƙar canzawa. Ta maida al'amarinta ga Ubangiji. Kullum cikin sallar dare take karatun Ƙur'ani da sadaka. Duk abin da Sagir ke so tana ƙoƙarin yi masa. Duk wanda baya so tana ƙoƙarin kiyayewa. Abubuwan da bata iya yi ba haka ta dinga binciken online class tana shiga domin koyawa. Sai ga Husna yanzu har da ƙulla ƙawance da maƙwabtansu su Zubaida. Yayar Zubaida ba ta da matsala sam. Yayar Zubaida ba ta da matsala sam. Haka ta amshe ta hannu bibbiyu bata nuna mata komai ba kuma bata Haka ta amshe ta hannu bibbiyu bata nuna mata komai ba da ta yi musu a baya ba. Sai ma ƙoƙarin Husna take da janta. Sai ma ƙoƙarin jan Husna take a jikinta tamkar ƙanwarta. Ta canza alaƙarta da 'yan gidansu gaba ɗaya. Ƙannenta su Khadija da wanda ke gidan aure har waɗanda ke uwa ɗaya. Ƙannensa su Khadija da wanda ke gidan aure har waɗanda suke uba ɗaya yanzu jansu take a jikinta. Haka za ta yi abinci duk Juma'a ya ji kifi ko nama, kular baba daban, kular 'yan gidan daban. Ta je ta yi ni ana wasa ana dariya, ta taya surukan nata ayyuka. Duk da dai suna hana ta sai yamma idan ya tashi duk da dai suna hana ta. Sai yamma idan ya tashi aiki ya je ya ɗauko ta su wuce gida. 'Yan Abuja ma haka take kiran Hajiya yayi da Ami ta gaishe su. Su ma hakan yana saka su farin ciki. Dama tsakaninta da 'yan uwanta yanzu normal ne. Su Shahida da Amal take ki. Su Shahida da Amal ma tana kiran su har Manal mata mata barka. Waɗannan canje-canjen da Sagir ya gani a tattare da ita ya sa shi ya fara saukowa shi ma. Da wannan damar ta yi amfani wajen bashi da haƙuri da neman gafara. Tun tana yi baya tanka mata har ya fahimci da gasken gaske komai ya wuce. Sai kawai ya haƙura suka shirya. Ranar da ta ci ƙaniyarta a wajen maza.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624 ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.